Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na kowace rana. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya kuma tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya yafe mana laifukanmu, ya kuma ba marasa lafiyar mu lafiya, waɗanda suke gida ko asibiti suke fama da lalurori. Allah muke roƙo ya ba su lafiya ya warkar da su. Mu kuma da muke ɗan taga-taga da lafiya, to Allah Subhanahu wata'ala muke roƙo ya ba mu ikon amfani da lafiyar da Allah ya ba mu wajen yin ɗa'a a gare shi da kuma yin bauta a gare shi. Amin summa amin. Abin dai da aka saba ne, a matsalar sanyin mara ga namiji ko mace, matsalar sanyin jiki wanda yake sa ciwon jijiyoyi ko kuma yake sa ƙaiƙayin fata ko ƙuraje na fata, ba sabon abu ba ne, sai dai kullum buƙatuwar take ƙarewa. Amma ina ƙara jaddadawa, ‘yan uwana, ku yi mana uzuri. Ba kowa zai san abin da muke yi ba sai wanda ya zo inda muke. Lafakaran, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina maimaita wannan maganar, ku yi haƙuri. Lambar wayar da muke sawa, muke cewa domin ƙarin bayani, maimai muke yi. Za ka ɗauki lambar ne ka kira mu akan abin da muka faɗa wanda baka fahimta ba ko wanda ba mai ƙarin bayani a kan shi ba. Ana haɗa kaza da kaza da kaza, to an ce za a sha da safe ne ko za a sha da yamma? So ɗaya za a sha a rana ko so biyu? Mai ciki za ta sha ko ba za ta sha ba? Za a ba yaro ƙarami ko ban da shi? Shi ne ƙarin bayani. Ko kuma wanda muke mu haɗawa, muke sana'antawa, muke siyarwa, mutum ya ce yana so, to wannan zai kira mu mu gaya masa. Don Allah, don Allah, don Allah a fahimce mu. Muna godiya. Amma ka ɗauki lambar waya ka kira mu ka ce wai mu gaya maka yadda za ka yi kaza, ko ka turo saƙo wai da Allah kana so mu tura maka yadda za ka haɗa kaza, ka haɗa kaza. To ba dai abin da zan ci. Amma duk bidiyoyin nan da muke yi, muke yin bayani dalla dalla, sala sala. Sai ka ɗauki lamba ka bar bidiyon, sai ka kira ka ce kuma wai a gaya maka abin da za ka yi. Muna da aiki da yawa. Ba mu da lokacin da za mu ce za mu iya karantar mu mutum bacin mun yi karatu ga shi, mun je mun yi bincike, mun yi karatu akan abin da ya shafi lafiya. Mu yi farƙoƙi sama da guda 10 ko guda takwas ko guda biyar akan abin da ya shafi ciwo. Mu zo mu karanta muku, mu gaya muku. Sai kuma wani ya kira mu ya ce wannan mu zo ko shi kuma mu yi masa nashi. Wannan ba a yi mana adalci ba. Duk abin da muka faɗa inda yana da muhimmanci, to ya kamata ka saurara. Karan cika ku duk ƙauna ce da soyayya ta sa haka, amma da Allah riƙa mana uzuri. Maganin sanyi kowane iri. Abubuwan da zan faɗa ga su, zan ƙara maimaita, na faɗe shi ne zan ƙara saboda tambayoyi sun yawa akan wannan maganin sanyi. Kowane irin sanyi ne, na ɗaga muku kara, kowane iri. Ku yi amfani da wannan maganin sanyi, insha Allahu rabbi za a warke, za a rabu da shi. Me na ce a nema?
Da farko sai na ce za a nemi namijin goro, namijin goro guda biyar. Ba su namijin goro ba su da, za a ce za a iya samun ɗan babba da wanda ya fi wani, amma kusan duk samman kal ne. Za a samu namijin goro guda biyar, a ɓaɓɓare ɓawon, sai a ɗan daddaka shi. Ɗaya kenan.
أبي وأمي يا رسول الله.
Kai, ku dakata ku saurara, abin nema ya samu. An yi wa budurwar ƙauye toshi daga tari, ta ce dama baba na nema. Ai idan ba ku sani ba to ku sani, tattakun tafiya ta miƙa daga ka saukar jirgi, ƙoƙarin ƙarin kullawa ne. Ingantaccen zance kuma ya tabbata. Yayi niyya, ya shirya zai buɗe katafarar reshen sa a ƙasar Saudiya a garin Makka. Turka shi wa kenan? Shahararren fitaccen sanannen mai ba da magungunan gargajiyan nan ne, Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV. Tilawa TV, Tilawa TV din da kuke mata kallon kai kawo baje na mujiya kuru-kuru, babu sammatsin sunkurin sauti, babu ranka da mabasaja. Shi din da Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV zai buɗe katafarar reshen nasa a garin Makka, ƙasa mai tsarki. To ina kuke ma'abota kallon Tilawa TV waɗanda suke a Saudiya, Makka, Madina, Jidda, Dahir, Tabuka, Riyadh da sauran garuruwa? Babu shakka wannan babbar dama ce a wannan katafaren reshen da za a buɗe. Shikenan kun huta, ai wata ya warwar gaje wahala karsashin kakkaɓe kasala. Babu shakka Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV, wannan reshen da zai buɗe a garin Makka a ƙasar Saudiya gata ne zai muku, ku yi rababin ribata. Domin kuwa a reshen zai samar da magunguna a ƙasar ta Saudiya kamar ɓangaren abin da ya shafi sanyi, basir, ƙarfin maza da ƙarin ni'ima na mata da dai sauransu a cikin sauƙi. Sai ku tuntuɓe shi kamar yadda kuka saba akan lambobin waya 08033983219 da kuma 08083262748. Kana kuma ku ci gaba da kallon Tilawa TV a YouTube channel. Madalla da reshen da Sha'ibu Akarami mai ba da magungunan gargajiya zai samu a garin Makka.
أبي وأمي يا رسول الله.
Sai na ce za a samu ɗanyar citta masu ɗan girma haka guda biyu, ita ma a ɓare ɓawon a ɗan jajjaga ta. Abu biyu kenan. Sai na ce za a samu tafarnuwa, tafarnuwa ƙwallon, kusan ƙwallo yake, yana da sili-sili, to ƙwallon za a samu, ita ma a ɓare ta a jajjaga ta. Kun ga abu nawa? Namijin goro, ɗanyar citta, tafarnuwa, duk sai a haɗa su guri guda. Sai a haɗa su guri guda, kai ka ƙara daka su a ɗanyen nasu, sai ka haɗa su ka kirɓa su. Idan sun kirɓu sai a shanya su, sai su bushe. Sai su me? Sai su bushe. A daddaka su bacin an ɓaɓɓare an ɗan yanka, a haɗa su guri guda a daka su, bacin sun an jajjaga su sai a samu guri sai a busar da su. Bacin sun bushe sun zama gari, sai a riƙa ɗiba cokali ɗaya, cokali ɗaya, ƙaramin cokali. Ya danganta ga yanayin wato wanda zai sha. Ya danganta ga wanda zai sha. Daga shekara 12 abin da ya sama, ƙaramin cokali za a ɗiba. Sai a ɗibi ƙaramin cokali sai a zuba shi a tukunya, sai a ɗibi ruwa moɗa ɗaya sai a dafa kamar yadda ake dafa shayi. Ha? Sai a kamar yadda ake dafa shayi. Bacin an dafa shi sai a sauke shi a tace. Ana ɗan iya sa zuma kaɗan kamar ƙaramin cokalin, sai a riƙa sha kullum da safe. Za a yi haka da safe, za a yi haka da yamma. Idan sanyin ya haɗu gaba ɗaya, ya'ani da infection, sanyin mara da sanyin jiki ko ƙaiƙayin jiki, a ɗibi ƙaramin cokali a dafa. Bacin an dafa da ruwa moɗa ɗaya a tace, sai a sa zuma, sai a juya a sha da safe. Idan ya haɗu biyu sai a sha da yamma. Idan kuma a'a ƙaiƙayin jiki ne, amosani ne, ƙurajen jiki, to sai a riƙa yi sau ɗaya. Idan infection ne, fitar farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, saurin inzali ga maza, sai a riƙa sha sau ɗaya. Kuma ina ƙara maimaita muku, maganin sanyi tare ake yi in dai kana da iyali, in dai kina da miji. So sai in koma baya.
Idan kuma daga shekara 10 abin da ya ƙasa ne, za a ɗibi rabin ƙaramin cokali da ruwa moɗa ɗaya shi ma a dafa, sai a raba biyu, a ba yaro da safe ko yarinya da safe rabi, da yamma kuma a ɗinɗima rabin a bayar, da ɗan ɗumi ake shan shi. Wannan shine abin da na faɗa a wancan lokacin ake ta tambaya. Gashi na ƙara fito da abin. Ƙaramin cokali. Wasu sukan ce to ai namijin goro guda biyar da citta guda biyu da ƙwallon tafarnuwa, ai shi kaɗai in aka daka shi bai wuce ya wuce cokali biyu ba. Eh, in dai ka dafa ka shanye, in za ka ƙara sai ka ƙara wani. Idan kuma kana da hali, kana iya siyo namijin goron da dama ka ɓare, ka siyo citta ita ma da ɗan dama ka ɓare, tafarnuwa ka siyo ƴan ƙwallolo ka ɓare, ka haɗa su ka jajjaga su su bushe, a daka su su zama gari, sai a riƙa ɗiba ana amfani da shi. Muna fatan za a gwada. In kuma an gwada sai a sanar da al'umma annabi su ma duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.